cikin mutane ta yadda zai zama ba zai cutar ba, ba za a cutar da shi ba. Dama yana da matuƙar wahala, kamar yadda malamai suka faɗa, Imamu Ahmad yana cewa yana da matuƙar wahala mutum ya samu ni'ima guda biyu. Da wahala ka samu ni'ima guda biyu, wai a ce baka cutar ba kuma ba a cutar da kai ba, yana da wahala. Dole a yi samu ɗaya, ko dai ka cutar da wani, in baka cutar ba to dole wasu sai sun cutar da kai. To yi ƙoƙari ya zama kai ne ake cutarwa, ba wai kai kake cutarwa ba. Domin idan ya zama na an wayi gari kai kake cutar da mutane, to ko shakka babu to za ka zama abin zargi a wajen Allah, sannan kuma za ka zama abin zargi a wajen mutane. Amma idan aka wayi gari kai ake cutarwa, to wannan zai zama daraja gare ka a duniya, sannan kuma zai zama daraja gare ka a ina? A lahira. To mu fahimci wannan abin da kyau. To sai sa daga cikin abin da zai taimake mu wajen mu zauna lafiya da juna a cikin mu'amalolinmu shine manzon Allah ya ce mu lizamci wannan ɗabi'a, shine mu bar abubuwan da duk da babu ruwanmu. Wannan abin da babu ruwanmu ya bai takaitu zuwa ga wani abu kadai ba, face ya tattari maganganu da ayyuka da duk wani al'amura da ba a sa ka a ciki ba, to ka nisance shi. Isa za ga a cikin hadisin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama wanda yake da alaka da wannan hadisi, manzo Allah ya ce kar ka amsa gayyatar da ba a gayyace ka ba, kar ka je gayyatar da ba a gayyace ka ba. Idan aka kira ka walima, da za a kira mutum ɗaya walima kuma ya je da mutane biyu, wa'innan mutane biyun da suka je wannan waliman da ba a gayyace su ba, idan suka ci abincin wannan walima sun ci haram. Domin me? Sun shiga cikin abin da babu ruwansu. Domin ƙa'ida ne idan mutum ya gayyace ka, to a wayi gari ya zamana cewa kai kaɗai da ya gayyata kai kaɗai za ka je. Idan har za ka je da wasu mutane wanda su ba sa cikin gayyatar, to wajibi ne ka nemi izinin wanda ya gayyace ka, domin su wa'innan mutanen sun shigo cikin abin da bai shafe su ba. So kaga ashe hatta akan abin da ya shafi walima, wanda za ka ga ana gayyata kai ka je ka shiga cikin wannan guri, idan ka ci abincin wannan guri ka ci wuta kuma ka ci haram. Saboda me? Da za ka lizimci wannan hadisi da Annabi ya ce min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da babu ruwansa. To kaga da ka zauna lafiya, ko da kai talaka ne, babu wanda ya isa ya rena ka, dan baka shiga cikin sha'anansa ba, bare ya samu ƙofar da zai rena ka. To saboda haka kaga daga cikin hanyar da mutum zai kankaro wa kanshi mutunci, to ya riko da wannan ka'ida. Kai ko gurin da aka gayyace ka ne, in ba ma za a kimanta ka a wajen ba, to bai kamata ma ka je ba. Domin yana dama daga cikin kyawun ɗabi'a shine Annabi ya lissafa a cikin wancan hadisi guda biyar da ya lissafa abubuwa guda biyar da ya ce wajibi ne. Daga cikin wajabcin sai ya ce akwai gayyata da in an gayyace ka wajibi ne ka amsa gayyata. Shi kuma wannan idan ka ƙi amsa gayyatar, to wannan yana daga cikin sabawa sunnar Manzon Allah. Shi yasa hatta mutumin da aka gayyace shi walima bai kamata ya je na azumi ba. Idan da zai je walimar yana azumin nafila, afdal a wannan waje da zai je walimar, to ya karya azumin yayi ci abinci, ita ce sunna. Saboda me? Saboda ya raya wancan ka'ida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce min husnil islamil mar'i, wato wa ijabatu da'wa, idan an gayyace ka ka amsa gayyatan da aka yi maka. So haka nan kuma in ba a gayyace ka ba bai kamata ka je ba. To kaga idan ka kiyaye wannan abin guda biyu, to za ka samu daraja. In an gayyace ka waje ka je, idan ba a gayyace ka ba kar ka je. To za ka samu daraja a duniya, sannan za ka kuɓuta daga dukkan sharri da ɗan adam. Haka nan maganganu da ake yi, duk maganar da kasancewa ba ta da fa'ida, bai kamata a ji bakinka a cikinta ba.
Ko kuma ana magana, bai kamata ka sa baki a cikin maganganun da ba a kira sunanka ko an saka a ciki ba. To yana daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ya kiyaye harshensa. Akwai mutanen da ga sun jarabtu da yawan surutu da kuma yawan shiga sha'anin da ba nasu ba. Imam Nawawi yana cewa ya kamata ga dukkanin mukallafi ya kiyaye harshensa da dukkan maganganunsa, sai in magana da za ta kawo maslaha ce. Kamar misali, kaga an zo ana wasu abubuwan da bai dace ba, ko a cikin maganganu da mutane suna musu, sai ka shiga don ka dakatar da musu. Ko kuma mutane suna gulman wani, sai ka sa baki domin ka dakatar da gulman, sai ka yi musu wa'azi. Wannan kaga baya cikin abin da za a ce ka shiga abin da bai shafe ka ba. Nan wa'azi kai domin ka dakatar da wani ɗabi'a mummuna. Idan mutum ya kiyaye kansa daga abin da babu ruwansa, to zai samu makansa hutu. Sannan na biyu, mutum zai kiyaye lokacinsa daga tozarta, ma'ana ba za ka zama cikin masu bata lokaci ba. Sannan kuma na uku, mutuncinka zai tsaro. Kaga na farko dai za ka samar wa kanka kwanciyar hankali, don ba wanda zai rena ka dan baka shiga cikin harkarsa ba. Abu na biyu shine za ka kiyaye lokacinka, lokacinka ba zai tafi a banza ba. Kaga na uku kuma, mutuncinka zai tsira. Amma duk mutumin da yake yawan shiga abin da babu ruwansa, to sai kaga ya shiga cikin ɗayan ukun nan. Ko dai kaga yana cikin zargi, ya shiga ya jawo kansa rashin mutunci, ya shiga ya kai kansa zuwa ga wani yanayi har da za a kai matakin da zai bayu zuwa ga ci masa mutunci. Sannan kuma za a wayi gari ya ɓata lokacinsa akan abin da bai amfane shi ba. Hakanan yana daga cikin fa'idar hadisin, mutum ya bar hatta tambayoyi na wasu abubuwa da ba su dace ba. Bari mu buɗe muku wani abu. Kaga an ce ka bar abin da babu ruwanka, yana shiga abubuwa da yawa. Hatta waya, idan mutum ya baka ya ce ka kalli abu ɗaya a waya, kalli kaza, kar ka yadda ka stepping ka kalli wani abin da ba wannan ba. Idan ka yi wannan, ka shiga abin da babu ruwanka, kuma ka saba wa sunnar Manzon Allah. Kuma duk abin da ya biyo baya, to ka zargi kanka, kar ka zargi kowa. Dan yana daga cikin sirrin mutum akwai wayan shi. Sai ce kalli kaza. Ko akwai mutanen da za ga suna da wata mummunan ɗabi'a, idan suka karɓi wayanka, duk hotunan wayanka sai sun kalla, duk wani bidiyo cikin wayanka sai sun kalla. Kuma wannan yana daga cikin shiga abin da ba ruwanka, baya cikin sunnar Manzon Allah. Hakan nan ko ka shiga kai ta kallon chat ɗin mutum, hakan nan ka shiga cikin abin da babu ruwanka. Ko ka ɗauki abin da bai ce ka ɗauka ba. In ka zo ɓangaren mata kuma, idan suka shigo gidan mutum, wasu ɗabi'u da wata suke yi, shi ma akwai nau'i na jahilci. Idan kin shigo gidan mutum, akwai abubuwan da duk sirri ne a gidan yadda ya kamata a gane. Kaga idan ka shigo gidan mutum, akwai durowansa, sirri ne, ba a budewa sai in ya ce a buɗe. Akwai freezer, fridge, ko ɗaukar ruwa kar ka yadda ka buɗe, don yana cikin shiga abin da ba ruwanka. Ka bari mai gidan ko ita matar gidan ta buɗe fridge ɗin ta ɗauko maka. Amma yana daga cikin rashin fahimtar addini, kaga mata sun shigo gidan mutum, yana daga ciki a buɗe durowa a ga meye a ciki, a buɗe freezer a ga me ta zuba a ciki, kuma ba tare da izininta ba. Wannan kaga duka ya shiga cikin hadisin manzo Allah da ya ce min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Duk wannan yana daga cikin sirrin mutum da bai kamata ka shiga sha'anansa ba. Kamar za ga ɗabi'a ne na mata su ɓangaren su ta buɗe freezer ta ga me ke cikin abubuwan da ke cikin fridge ɗin ƙawata. Wannan sirrin ta ne na cikin gida. Kafin ka yi ka nemi izini, wannan rashin tarbiyya ne, domin ya saba wa sunnar Manzon Allah. Hakanan cikin gidan mutum shi ma baka buɗewa ka shiga sai ka nemi izininsa. La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta me hatta tasta'nisu. Allah ce wa tusallimu ala ahliha.
Haka ɗabi'a na leƙe duka manzon Allah ya hana, kar ku yi leƙe cikin gidajen mutum. Har manzon Allah ya ce idan ka ga mutum yana leƙe daga cikin gidanka ka hango shi, annabi ya ce kana da dama ka tsiyaye idonsa, saboda ya saba wa dokar addini. Duk waɗannan abubuwan da za mu kiyaye su, za mu samu zama lafiya. Duk yana daga cikin abin da ke hassala gaba da ƙiyayya da tsanan juna a cikin al'ummar musulmi. Saboda me? Ka shiga cikin abin da bai shafe ka ba. Haka da bin diddigi, shi ma ya shiga cikin abin da bai shafe ka ba ne. Bin diddigi, ya aka yi kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza, wannan bai shafe ka ba. Ko mota ka ga mutum ya siya, karka ce ya aka ka samu kuɗi ka siya motan, wannan bai shafe ka ba, dan ka shiga abin da babu ruwanka. Ya aka ka samu kuɗi ka siya kaza, wannan ba sha'aninka ba ne, domin ba wanda ya saka ka, dan tambaya ce ba a muhallinta ba. Ya aka yi kai kaza da kaza, ba ka buƙatan wannan. Idan ka ga mutum da alkhairi ka ce mishi Allah ya sanya albarka, amma batun tambayin ina ya samo shi ba wanda ya dora maka. Yana daga cikin ɗabi'un mutane, da zaran sun ga wani alheri, wa ya baka, ina ka samu, ya aka ka samu kuɗi ka same shi. Kaga wannan Allah ya ce wala tajassasu. Allah ya ce kar ku yadda ku ringa bin diddigin juna. Wala yaktab ba'dukum, Allah ya ce kar ku yadda, wala yaktab ba'dukum ba'd, kar ku yadda ku ringa gulman shashi. Zaka iya fahimtar wannan a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kan cewa a guji bin diddigi, domin idan kana yawan bin diddigi to zaka je ka tada abubuwan da ƙarshe zai dawo ya dame ka. Haka nan duk abin da ya shafi wato dan daga cikin abubuwa da ya kamata a kiyaye, a kiyaye lagu. Wani ɗaya daga cikin sahabin manzon Allah, wannan zai baku misali cikin falala da darajar mutum ya bar abin da babu ruwansa. Kar ka ɗauka kawai idan ka kiyaye wannan hadisi kana tunanin kawai ba wani lada zaka a yana da daraja mai ƙarfi a wajen Allah. A ce mutum ya yi riko da wannan sunna, duk abin da babu ruwansa bai fiye shiga ba. To ga misali cikin sahabin manzon Allah. Akwai wani sahabin manzon Allah ana ce mishi Abi Dujana. Wannan sahabi na manzon Allah ne, ya kwanta bai da lafiya, rashin lafiyarsa ta ban kwana. A rashin lafiyar ta ban kwana, wani ɗaya daga cikin magabata ya shiga wajen shi don ya je ya gaishe shi a wannan rashin lafiya. Ya ga fuskan shi tana sheƙi, tana ƙyalƙyali a kwance, gashi yana kwance bai da lafiya, amma idan ka ga fuskansa za ka ɗauka mai lafiya ne, saboda yadda fuskan take sheƙi, take wato ƙyalƙyali, wato kana kallon alamar rahama a fuskarsa. Sai aka tambaye shi Abu Dujana, ya aka yi fuskarka take ƙyalƙyali, take wato ainihin haske? Sai ce dalilin da ya sa ku ga fuska na haske yana ƙyalƙyali, sai ce babu wani aiki wanda ya fi nauyi kaman aiki guda biyu. Ya ce kuma su na lizimta. Ya ce na farko, ba za ka taɓa ganin na yi magana akan abin da bai shafe ni ba, domin ina kiyaye ƙa'ida, domin idan ka yi magana akan abin da bai shafe ka ba zai bata lokacinka. Sannan abu na biyu da ya sa ka ga na samu wannan daraja, zuciyata fes take akan kowane irin musulmi. Ba na jin haushin kowane irin musulmi, ba na hassadan kowane irin musulmi, ba na ƙyashin kowane irin musulmi, ba na kutun gwila akan kowane irin musulmi, ba na shiryawa kowane irin musulmi makirci. Duk wani musulmi da ka sani zuciyata fes take a kansa. Wannan abin babu abin da ya kai shi girma da nauyi a mizani na kyakkyawan ɗabi'a a lahira, babu su. Duk mutumin da ya rayu akan wannan yana kaiwa darajar da mai sallar da baya kaiwa, darajar da mai azumin nafila baya kaiwa. A wayi gari.